Hadisi na biyar wanda yake tabbatar da bayanan da malai ya gabatar. Hadisi Abu Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kala, yana cewa: la an yajlisa ahadukum ala jamrati, ɗayanku ya zauna akan garwoshin wuta, fatahriqu thiyabahu, wannan garwoshin ya ƙona tuhon shi, fatakhlusa ila jildi, har wutar ta isa ga jikin shi, ga fatar shi, khairun lahu, wannan ya yi mishi alkhairi, min an yajlisa, sama da ce ya zauna akan kabari. Fi riwayatin, a wata riwaya, ya ta'a ala qabrin, sama da ce ya taka wani kabari. Wato ma'anar wannan hadisin, da ka je ka zauna kan kabari ko ka taka kabari, to ka je ka samu garoshi na wuta ka zauna a saman shi ya kona tuhonka har ya isa ga jikinka, wannan ya yi ma sassauci sama da zunubin da za ka shiga da azabar da za a yi ma gobe kiyama idan ka taka kabari da gangan ko kai gangancin zaunawa a kan shi. Saboda musulmi ko da bayan ya rasu yana da alfarma, da haka dole ne ka mutunta kabarin shi. As-salisu, hadisi na shida, as-salis ana Uqba ibn Amir radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare shi yana cewa: la an amshi ala jamrati, wallahi in yi tahiya akan garwoshin wuta ko garwashin wuta, aw saifin, ko in yi tahiya kan tsinin takobi, aw ko kuma akhsifa na'li birijli, in ɗinke takalmi na da ƙawata. Yana yiwuwa a baka takalmi wanda ya tsage ko ya katse, a ce ka ɗinke shi amma da ƙafarka. To a sashi waɗannan ababen guda uku a habbu ilayya, ya ce na hi son haka, ya hi soyuwa zuwa gare ni, min an amshi ala qabri muslimin, sama da gida ya kan kabarin musulmi. Wato duk wannan dubba ne ake koya maka in ka shiga makabarta ga yadda ya kamata kai, kar ka zo kana tattaka kaburburan musulmai. Ya ce wa ma ubali, kuma ban damu ba, a wasata alƙuburi qadaitu hajati aw wasata as-suq. Wannan wani salo ne Annabi ya aiki da shi alaihi salatu wassalam ne ya nuna maka munin abu. Kamar ka ce ni ban damu ba a kasuwa na je na tsugunna na biya buƙata ta, ko kuwa akan kabari na tsugunna. Wato in mutum ya cire kunya, yadda ka je ka tsugunna tsakiyar kasuwa a ganga kana bayan gari, in dai wannan ba zai tayar ma da hankali ba, ka ɗauke shi aibi ba, to daidai yake da ka je ka yi haka saman kabari. Wato duk abu ne wanda ya je tsugunna kan kabari ya yi bayan gari a kan kaburburan musulmai, to rishin kunyar shi bai da bambanci da ce ya zo tsakiyar kasuwa ya cire wando kowa na gani tsirara ya tsugunna ya bai buƙatar shi. Shine wa ma ubali a wasatan quburi qadaytu hajati aw wasatan tariq. An fahimci wannan? To kaga yanzu akwai garuruwan da wurin tsugunnin su na biyan buƙata kawai shine makabarta. Da mutum ya ji bayan gari kawai sai ya kewaya cikin kaburbura, gani yake kawai nan ba matsala ba ce. Yau dan mutum yana cikin ƙasa kayan mai bayan gari kawai mai matsalar? Amma da za ka shigo gidan shi ka yi, to sai da ƙarfin shi ya ƙare.